Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Talata, 13 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 4 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juz'u sani a fi da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala. Shafi na 304, muna cikin suratul Araf, za mu tashi aya ta 118. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Faghlibu hunalika wanqalabu sagirin. A jiya idan ba manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana an zo filin gasa. Za a yi gasa tsakanin ƙarya da gaskiya. Za a yi gasa tsakanin annabta da bokanci. Za a yi gasa tsakanin duhu da haske. Za a yi gasa tsakanin mu'jiza da tsafi. Za a yi gasa da Allahn holoko da Allahn gaskiya. Allahn holoko shine Fir'auna. Allahn gaskiya shine mahaliccin sammai da ƙasai da dukkan halittu baki ɗaya. To an taru za a yi gasa. Bokaye sun zo sun ci abinci, an soke raƙuma, an yanka shanu, an yanka tumakai da awakai. Ana ta bishasha. Za a kunyata Annabi Musa alayhi salam da shi da Ubangijin shi. Bokaye sun taru, Annabi Musa shi ma ya zo.
Ala nabiyina alayhi salatu wassalam, da aka zo saboda barazana irin da bokaye, to kai za ka fara ko mu za mu fara? Wai ana so a kashe wa Annabi Musa jiki, ana so a sa gwiwarsa ta yi sanyi. Imma an tulkiya wa imma an nakuna nahnul mulki, ko dai kai ka fara ko kuma ya zamanto mu ne za mu fara. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ku fara. Sai suka saki sanduna da igiyoyi na tsafi da kulumboto da siddabaru da rufa'ido da tsafi da yama-yama. To, Annabi Musa shi kansa sai da ya tsorata. Ganin abin da ya faru, sai Annabi Musa ya ji tsoro, amma tsoron ɗan kaɗan, ba wai tsoron kada ƙarya ta rinjayi gaskiya ba, ba wai tsoron kada duhu ya rinjayi haske ba, ba don tsoron kada Allahn golo ko ya rinjayi Allahn gaskiya ba, a ba wannan ba. Abinda Annabi Musa ya ji tsoro shine kada fa mutane su ɗauka shi ma sandarsa ta mu'jiza tsafi ce. A tunda ya saki ta zama macijiya, bokaye su ma sun saki tasu ta zama macijiya, to me bambanci? Kaga sai a yi kuɗin goro, sai a ce dukkan tsafi ne kawai. To abinda Annabi Musa ya ji tsoro kenan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi, wa auhayna ila Musa an alqi asak. Sai muka yi Annabi Musa wahayi muka ce kai dai kwantar da hankalinka, saki sandarka kawai, ka sa ido kai kallo, mu za mu ƙarasa aiki. Yana sakin sanda fa iza hiya talaqafu ma yafikun. Fa waqala haqqu wa badala ma kanu ya'malu. Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil. Annabi Musa yana sakin sanda ƙwaya ɗaya, su kuma bokaye ne mutum 600 aka gayyato akan mutum ɗaya. Taron dangi aka taro matsafa, bokaye masu kulumboto, matsafa suka zo da sandunansu da igiyoyi su 600. Da suka saki sanda sai ga filin gasa ya cika da macizai birjik. Da Allah ya wa Annabi Musa wahayi ya saki sanda, yana saki fa iza hiya talaqafu ma yafikun. Kawai sai ta dinga bin macizansu tana haɗewa, ta dinga bi tana haɗewa. Su ma macizan da suka ga sanda ta zama macijiya guduwa suke, tana bin su tana kamowa, sai da ta cinye su tsaf. Sai Annabi Musa ya bi ta kama, kawai sai ta dawo sanda ko bata kumbura ba. Ta cinye macizai 600 amma bata yi kiba ba. Kaga a nan su kansu matsafan sai suka gano cewa lalle wannan al'amari ne na Allah. Domin kuwa fasiru la yumkinu an yi alimal mawjuda. Bai yiwuwa tsafi ya ƙarar da abin da yake akwai. Dan tsafi babu shi, bokanci babu shi, rufa'ido babu shi, kulumboto babu shi, siddabaru babu shi, yama-yama ma babu ita. Saboda haka ba zai yiwu su ƙarar da abin da akwai shi ba. Wannan shi ya gwada cewa sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam mu'jiza ce. Dan kuwa ta zo ta ƙarar da su, ta cinye su tsaf, sannan kuma ta koma yadda take. Su bokaye sai suka gano cewa kai, inna ma gayatu sihiri an yuriya shay'an wanda yake ma'duman. Gayar sihiri ko tsafi ya nuna wa mutane abin da yake dama babu shi, ba abin da yake akwai shi ba. Walam mabtala'at asa Musa isihum fasarat adaman fahamu jami'an anna hadha ayatun min ayatillah. Lokacin da sandar Annabi Musa ta ƙarar da su ta cinye ta haɗiɗiye, sai matsafa suka gano kai, jayayya da Musa fa wahala ne.
Wallahi wannan ba tsafi ba ne, aya ce daga ayoyin Allah. Wa kanu fa'iqina fi sihr. Kuma waɗannan bokaye duk Misra babu matsafa irinsu, sun san komai, sai suka gano cewa wannan lamarin ba tsafi ba ne, saboda haka fagulibu fagulibu, sai aka rinjaye su. Hunalika, a wancanan filin gasa, fagulibu, sai aka rinjayi Fir'auna da mutanensa matsafa bokaye, hunalika, a wancanan filin gasa, wankalabu, sai ga matsafa sun juya sagiri da ƙasƙantattu, sun kunyata. Guliba Fir'auna, an rinjayi Fir'auna, wa qawmahu, da shi da jama'arsa, waraja'u, sun koma gida zalili da ƙasƙantattu. Wa ulqiya.
وألقي السحرة ساجدين.
Wa ulqiya as-saharatu sajidin. To, matsafa suna ganin sandar Annabi Musa ta hadide macizansu da igiyoyinsu, sai suka gano wannan lamari ne na Allah. Wa ulqiyas saharatu, sai bokaye suka faɗi ƙasa, gwiwa biyu biyu da tafin hannu biyu, goshi ya taɓa ƙasa, sajidina, suna sujada ga Allah. Sajadar saratu. Daga nan sai bokaye matsafa sai suka yi sujada, suka tuba, suka musulunta. Wahum sittu mi'a, su 600 baki ɗayansu ba wanda ya rai, dukkan su 600 suka musulunta, suka bi Annabi Musa. Sajadu lillahi tabaraka wa ta'ala, suka sunkuya wa Allah mai girma da ɗaukaka, suka ce Allah mun tuba. Qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu amanna bi rabbil alamin. Baki ɗayansu amanu kullum, sai suka yi imani baki ɗayansu. Ƙala Fir'aunu, sai Fir'auna da yaji sun ce amanna bi rabbil alamina, mun yi imani da ubangijin talikai, sai Fir'auna ya murmushi ya ce rabbul alamin ana ni ko rabbul alamin ni kenan, ai ni ne rabbul alamin ai. Wato kun sallama mun ko kun bi, to kun kyauta bokaye, kun kyauta, kun kyauta. Rabbul alamin ana, rabbul alamin ni ba. Qalu, sai suka ce Allah ya kiyaye mu bauta wa Allah gologo, ba kai muke nufi ba, wa suke nufi?
رب موسى وهارون.
Sai suka ce ubangijin gaskiya muke nufi. Wane ne ubangijin gaskiya? Rabbi Musa wa Harun, shine ubangijin Annabi Musa da kuma ɗan uwansa Annabi Harun. Me yasa suka fara faɗin sunan Musa kafin Haruna alaihi wassalatu wassalam? Me yasa ba su ambaci Haruna ba? Ai Annabi Haruna shine babba, shine babba, amma suka ambaci sunan Musa kafin Haruna. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi Ali yake gaya mana dalili a nan, ya ce qaddamu Musa. Abin da yasa wato bokaye suka fara gabatar da sunan Musa, li'anna Musa ma malakahu Fir'aun qat. Shi Annabi Musa Fir'auna bai taɓa mallakarsa ba, tunda Annabi Musa yake bai taɓa zama ba da Fir'auna ba ko su ɗaya. Amma Annabi Haruna ya taɓa zama, yana cikin wanda suka bautawa Fir'auna, amma ba bauta ta ibada ba, bauta irin ta aikin wahala. Fir'auna ya bautar da Annabi Haruna matuƙar bauta. Shi ko Annabi Musa ma yarima ake ce mai fa, dan sarki, dan sarki. In aka hango shi ya to ya ce ga yarima nan, ga yarima nan, dan sarki ya to, Isra'ili amma dan Kibdi. Saboda haka shi Annabi Musa bai taɓa yin bauta ƙarƙashin Fir'auna ba. Wa amma Harun, amma shi Annabi Harun kana Sabaqa lahu ubudiyyatul li fir'aun. Ya taɓa yin waɗansu shekaru da ya zauna ƙarƙashin bautar Fir'auna, bauta ta aikin wahala. Wa amma Musa, amma kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ma marra alaihi yawmun, bai taɓa cin karo da rana ɗaya ba, kana abdan li fir'aun, wanda zai sa ya zama bawa ga fir'aun. Fali haza, saboda haka ne qaddamu Musa, bokaye da matsafa suka gabatar da Annabi Musa, suka ce rabbi Musa wa Harun wa huwa asgar min Harun. Alhali Annabi Musa shine kanin annabi Harun. Sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da annabi Harun muke nufi, ba Allah holo ko irin ka ba. Allah ya kiyaye mu riƙi Allah matsoraci, Allah da macijiya za ta bi shi ya gudu yana tusa. Allah ya kiyaye mu riƙe shi Allah. Suka ce ba kai muke nufi ba, rabbi Musa wa Harun muke nufi. Fa alima fir'aun, to daga nan ne mai martaba sarki Fir'auna ya gane annahum la ya'nunahu, cewa waɗannan mutane fa ba shi suke nufi ba rabbul alamin ba, rabbul alamin na Musa ba fa shi ba. Qala fir'aun.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. To, da Fir'auna ya gano ba fa shi ake nufi rabbul alamin ba, a ubangijin sammai da ƙasa ake nufi ba shi ba, sai ya fusata, ya tunzura, ya kule, ya shaƙa, yana huci, yana mazurai, wani kumfa na fita daga bakinsa. Da ya gama huci, shedan ya masa wahayi, dama shi ne ubangidansa. Ƙala fir'aun, daga nan sai fir'aun ya ce amantum bi, ku sake faɗa in ji, kuka ce kun yi imani da Musa qabla an azana lakum, tun kafin ni mai martaba sarki in ba ku umarni ku yi imani da shi. Inna haza, na gano karatun, inna haza allazi sana'atu, na gano wannan abin da kuka aikata yanzu la makrun, wallahi makirci ne, makartumuhu, da kuka shirya da ku da Musa za ku aikata shi fil madinati, a cikin birnin garina, litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da kibdawa da ke cikin birnin gari Misra. To shikenan, fa sawfa ta'lamuna, wallahi za ku gane kuɗa, za ku ɗanɗana kuɗa, duk sai na yi maganin. Fa sawfa ta'lamuna ma yanalukum minni, da sannu za ku san abin da zai same ku na wahala da azaba daga gare ni. Wato abin da ya faru, ana gobe za a yi gasar, Annabi Musa ya shigo. Da ya zo sai ya iske sansanin matsafa. Fir'auna ya sa a yanka musu shanu, a soke musu raƙuma da awakai da tumakai. Ana ta ciye shi ciye, ana shaye-shaye. Da Annabi Musa ya zo alayhi salam, sai aka fara nuna shi. Ga mutumin nan ya zo zai tuba, ga nan ga nan ya zo, ya zo ya karya, ga nan ya zo zai tuba. Annabi Musa da ya zo sai ce ina babban, sai aka nuna babban matsafa, sai ya ce dama ina da magana. Ya ce me magana? Ya ce ina so in tambaye ka, idan gobe Allah ya kai mu aka zo gasa, idan kuka rinjaye ni zan sallama ku.
Kuma ku yarda idan ni na rinjaye ku za ku sallama mun ku bi Ubangiji na wanda ya aiko ni. Sai aka bushe da dariya, aka ce ka ji yaro, wai mu sallama mishi. To amma tun da ya faɗi haka, mu je mu je mun ji, amma ka sani ba tsafin da muka zo da shi. To ko aljanu ne suka sauko muka buga da su, yadda suka gan mu haka za su bar mu. Balle kai. To ashe Fir'auna duka yana kallo sanda ake ganawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma bokaye. To shine huwa Fir'aun bil amsi, shi mai martaba sarki Fir'auna a jiya marra bis saharati, ya ci karo da matsafa bokaye. Wa kana Musa da kala alayhi, Annabi Musa ya shigo wurin su, wasu alam yana tambayar su, idza galabtukum takununa muslimina, idan na rinjaye ku za ku shiga musulunci? Ƙaluna, sai suka ce ƙwarai kuwa. To wannan abin da ya faru shine ƙala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce inna haza makrun makartumuhu qabla hadha al-majlis. Dama kun hada baki, ai na gan ku jiya, na gan ku jiya kuna tattaunawa, dama makirci kuka shirya, kaza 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 kaza. Wannan hadisi qala Suddi fi tafsirihi bi isnadi al-mashhur an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa ghayrihima min as-sahaba fi qawlihi ta'ala inna hadha la makrun makartumuhu fil madina. Qala iltaqa Musa alayhi salam wa amiru as-saharati faqala lahu Musa ara'aytuka in galabtuka atu'minu bi wa tashhadu anna ma ji'tu bi haqqun? Qala as-sahir la'atiyanna gadan bi sihrin la yaghlibuhu sihrun fa wallahi la in galabtani la u'minanna bika wa la ashhadanna annaka haqqun. Wa Fir'aun yanzuru ilayhima qalu falihaza qala ma qala. Saboda haka ne Fir'aun ya faɗi abin da ya faɗi. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 239. To da Fir'auna ya ga bokaye da matsafa sun sallama wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun miƙa wuya, sun musulunta, sai ya ce inna haza la makrun makartumu fil madinati litukhriju minha ahlaha, amma fa sawfa ta'lamuna. Wallahi da sannu za ku san abin da kuka aikata. Subhanahu, da sannu za ku san abin da kuka aikata. Law qad anna aydiyakum.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. ها فرعون rai ya ɓaci, an ji kunya. Sai Fir'auna ya ce musu, na gano makirci kuka shirya da ku da Musa, kun haɗa baki a jiya, ai na gan, saboda haka ku shirya. Da ku kalli an aydiyakum, wallahi sai na yayyanke hannayenku na dama, wa arjulakum, da kafafuwanku na hagu, min khilafin, daga saɓani, wato wurin yankewan zan sassaɓa, wasu in yanke musu hannayen dama, kafafuwan hagu, waɗansu hannayen hagu, kafafuwan dama, shine min khilafi, wato daga saɓani zan sassaɓa, yankan ba iri ɗaya zan yi ba. Yadu kulli wahidin al-yumna, zan yanke kowannen ku hannun dama, wa rijluhu al-yusra, kafa kuma ta hagu. Sannan bayan na yayyanke hannaye da kafafuwa, summa la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsitsire ku ajma'in gabaki ɗayan ku fi juzu'in nakhl, a jikin icen dabino. Bayan na yanke hannaye na dama, na yanke ƙafafuwa na hagu, gangan jikin kuma zan tsire shi a jikin icen dabino. Shine summa la usallibannakum ajma'in, law qat'anna aydiyakum wa arjulakum summa la usallibannakum ajma'in fi juzu'in nakhl.
Zan yayyanke hannayenku na dama, ƙafafuwanku na hagu, sannan in tsire gangan jikinku a jikin itatuwan dabinai baki ɗayanku. Ƙalu.
قالوا إنا إلى ربنا لمنقلبون.
Qalu inna ila rabbina lamunqalibun. Sai muka suka ce amma ya ji kunya. Allah ko roƙo. Baka da komai da kai sai dai azaba. Shi Allah Musa yana da rahama sannan azaba, amma kai azaba zalla kake da shi. Saboda haka ba abin da ya dame mu da azabtarwarka. Qalu sai suka ce inna ila rabbina munqalibun. Mu dama matafiya ne, tafiyar mu kuma zuwa ga ubangijin mu take tikewa. Dan haka idza fa'alta haza, in ka aikata mana wannan azabar da kace zaka yi, zaka yanke hannayen dama, kafafuwan hagu, to ai ka rage mana tafiya. Dama wurin Allah za mu. Har kuma ka ce zaka kashe mu, kana kashe mu mun je wurin Allah. Dama hanyar tana da tsawo, zaka mai da ita shortcut. Saboda ka ba matsala. Sarki Fir'auna, yi abin da kake so ka yi. Wai shi yana zaton wannan azabar da ya faɗa barazana ce za ta sa su ce to mun tuba, mun tuba, Musa a sake, a sake, ba mu yadda ba. Sai suka ce inna ila rabbina munqalibuna. Idza fa'alta haza gayatu haza anna muta. In ka aikata wannan azaba, gayar azabar mu mutu. Wa nahnu idzan wa nahnu idza mitna narji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ƙarshen azabar mutuwa, to in mun mutu za mu koma ne wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, zai sakanta mana da gidan rahama sai aljanna. Wa ma tanqimu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. To, da Fir'auna ya gama barazana da cika baki na cewa zai azabtar da su, ba su tsorata ba, sai suka ce wa matan imu minna, me muka yi maka da za ka azabtar da mu? Me muka yi maka da za ka yanke mana hannaye da ƙafafuwa? Tunkiru minna, ba wani abu ba ne, kana ƙin mu ne kawai ba dan wani abu ba, illa anamanna bi ayati rabbina, sai kawai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu lamma ja'atna, lokacin da ayoyin suka zo mana. Saboda haka faqad ma anta qa, duk hukuncin da kaga dama kai ba wata matsala. Rabbana, ya Ubangijinmu, afrik alaina, ai sabba ko subba alaina, ya Ubangiji ka zubo mana sabran haƙuri. Ya Ubangiji ka zubo mana haƙuri a cikin zuciyoyinmu inda bi ma iduna bihi, a lokacin da Fir'auna zai aikata mana abin da ya alƙawari. Sanda yake yanke mana hannu, Allah ka sa mana haƙuri. Sanda yake yanke mana ƙafafuwa, Allah ka sa mana haƙuri. Sa'ad da yake tsire jukkunanmu a jikin icen dabino, Allah muna roƙo ka zuba mana haƙuri a cikin zuciya, kar mu razana, kar mu juya maka baya. Liyan lanar jukku faran, Allah ka zuba mana haƙuri a zuciya dan kar wahala ta sa mu juya mu koma kafirci. Wannan shi ake kira afiya, al'afiya. Bala'i kowane iri ya same ka amma baka juya wa Allah baya ba, wannan ka samu lafiyar zuciya ke. Wata wafana musulmina, Allah in ka tashi karɓar rayukan mu, ka karɓe mu muna musulmi masu miƙawa Ubangiji wuya. Haulayi, kaga waɗannan matsafa da bokaye Sajadu lillahi, duk sun yi imani, sun sunkuya wa Allah. Fajuzibu, sai aka fusge su daga yin sujada kawai sai suka yi jazaba. Tun ba su ja zikiri ƙwaya ɗaya ba sun yi jazaba ila hadratin lahi tabaraka wa ta'ala, ya zuwa fadar Allah mai girma da ɗaukaka. Ma rafa ru'usahum min as-sujudi, tun ba su dago kansu daga sujada da suka yi wa Allah ba, illa wa kulluhum fanin fil haqqi tabaraka wa ta'ala, sai face kowanne su majzubi fani. Daga yin sujada suka yi jazaba, suka yi fana'i. Faja'a tahdidun, sai ga barazana ta zo daga Fir'auna. To wannan barazana tahdidi da Fir'auna yayi sai ta zamanto a kunnensu ka darbin fi hadidin baridin, kamar makeri ne ke dukan ɗanyen ƙarfe mai sanyi, ƙarfen da ba a sa shi a wuta ya yi ja ba, wai za a mai da shi takobi. Kasan dai akwai wahala ko? Makeri zai yi adda ko barandami ko gariyo ko takobi, amma ko ba a gasa ƙarfen ba da sanyin shi, amma wai yake so ya take shi da guduma. Wato ma'ana magana banza Fir'auna yake, abinda ba zai yiwu ba shi Fir'auna yake magana. Shi abinda ke so su dawo addinin bautar shi. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, suka ce su ba za su dawo ba. Dan me? Sun riga sun yi fana'i, sun yi jazaba. Dama malam yafnal abdu ma wahadallah. Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ci ya kaɗaita Allah, sai dai ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafnal abdu ma wahadallah, matuƙar bawa bai ƙare a cikin zatin Allah ba, ba zai iya kaɗaita shi ba. Sai dai ya san tauhidin al-wujudu wal qidam wal baqa'u da sauransu. To, a nan za mu gano cewa zagin mutane a lokacin da suke saban Allah bai dace da mumini ba. Kaga waɗannan matsafa ne ba. Bokanci suke yi, ƙulumboto, siddabaru, wankin ido, rufa ido, yama-yama. Shi ne aikinsu. Tsafi. To amma ka gani, a cikin wasu ‘yan mintuna babu yawa, Allah ta'ala ya tubar da su duka 600 sun musulunta sun bi shi. To a nan ne aka hana mu zagin mutanen da suke sabo, har ma su ba suna cewa wai fakan min khusus takhruju min al-lusus. Fakan min khusus takhruju min al-lusus. Keɓantattun waliyai ƙwaya nawa aka yi waɗanda suka fito daga cikin gungun ɓarayi. Fakan min khusus takhruju min al-lusus. Manyan waliyai keɓantattu guda nawa aka yi waɗanda suka fito daga cikin gungun ɓarayi. Kuma mu san kowa ba sai Zulul, ai ya isa. Himmatun raddatul quwati ila Rahman hatta tahat ila Zulul. Saboda haka mu kama bakin mu, kowa ya ta kanshi. Kar mu dinga zagin mutane ko suna saban Allah ko suna wani laifi, kai ne kai ta kanka. Ka tsira da imanin ka, ka koma ga Allah, amma zagin mutane ba aikin mu ba ne. Ba ruwan mu. Kaga yanzu gashi lokaci guda sun musulunta. Kuma musulunci mai ƙarfi irin na majazubai, ka san imanin majazubi daban ne ba. Shi abin da ya sa ake so a yi jazaba, ita jazaba tana koran munafunci a zuciya. Fana'i kuma yana kore shirka a cikin zuciya, shine riya. Mutum ya fana'i ba zai riya ba. Yanzu kaga ba dan jazba da fana'i ba, da Fir'auna ya ce zan yayyanke hannayenku. Law qad anna aydiyakum wa arjulakum min kilabin summa la usallibannakum ajma'in. Da sai ce a to ranka da mun tuba, dama gwada ka muke yi, ai wasa kai Musa kama gaban ko. To amma da yake imani ne na majazubai kuma ƙararru, Sai suka ce wallahi babu abin da ya dame mu. Wannan duk zancen da kake mu dai amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Duk abin da zaka yi kai, duk abin da zaka yi kai, mun gano ka. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Kawai wannan duka abin da kake yi kana yi ne dan barazana. Fa ja'a tahdidu fir'auna ka darbin fi hadidin bayin qala, daga nan sai fir'auna ya ce naqtulukum, sai mun kashe ku. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Wannan kusan cewa ni ne sarkin Misra ba, wannan ƙoramin kogin Nil ɗin nan ta ƙarƙashi na ke gudana. Saboda haka naqtulukum qalu, da suka ji ya ce zai kashe su sai suka ce idza qataltana ma yakun, don ka kashe mu sai ne da Allah an ba majazubi ba zai bari in ka kashe mu sai me? Sai Fir'auna ya shiru, ran shi ya ɓaci, bai taɓa ganin an mai rashin kunya irin wannan, tsaurin ido irin wannan a gaban shi. Shi ne yake yanka jarirai ma ba manya ba saboda rashin imani, amma ga ƙatti suna masa rashin kunya. To da suka ga yayi shiru ya kasa magana, sai suka ce masa narji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. In ka kashe mu, in baka san inda za mu je ba, wurin ubangijin sammai da ƙasai da kai da mutanenka wanda ya halicce ku, wurin shi za mu. Kuma muna zuwa za mu gaya mai abin da kai kafin ka zo kai ma ka ci ruwanka. Allah kuwa. To Fir'auna ya shiru yana ta mazurai, rai ya ɓaci. Wa qala al-mala'u yadhakuna alayhi, da suka ga Fir'auna ya shiru ya kasa magana sai suka bushe da dariya, ana ta kallon shi ana dariya, ana ta dariya ba. Yadhakuna alayhi, waɗannan su ne mutanen da inaya ta gabace su. Akwai mutanen da inaya ta gabace su, sabo baya cutar su. Shi ne zaka ji su ma suna cewa man sabaqat lahul inayatu la tadurruhul jinayatu. Man sabaqat lahul inaya la tadurruhul jinaya. Duk mutumin da inayar Allah ta gabace shi, saban Allah ba zai cuce shi ba. To amma wannan ba zai sa ko mutum ya je jefa kansa cikin saban Allah bai ce hannu inaya ta gabace mu, ba mamaki shakawa ce ta gabace. Domin man sabaqat lahu shaqawatu la tanfa'ul ibadatu. Wanda tsinuwa da tsiyacewar Allah ta gabace shi, ibada kuma ba za ta amfane shi. Kaji da abin yake. In kana so ka gane inaya ta gabace ka, shine ka tuba bayan saban Allah. Idan kana so ka gane tsinuwa ta gabace ka, shine ka koma saban Allah bayan ka tuba. To waɗannan mutane inayar Allah ta gabace su. To da suka ga sun gaggawa Fir'auna magana, ya yi shiru, ya yi mukus, ya kasa magana, sai suka kama yi masa dariya, suna dariya, suna masa shewa. Wa qala al-mala'u.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض؟ أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. To, da manyan fada, hakimai da dagatai da ministoci na majalisar Fir'auna suka ga mai martaba sarki duk da muguntar shi yau ga waɗansu suna gasa masa magana, Kuma an gama maganar suna masa dariya, ana masa shewa, ya yi shiru, sai kawai suka sa baki a cikin magana. Manyan fada 'yan majalisa sai suka ci min ƙaunin Fir'auna, daga cikin wato mutanen Fir'auna, 'yan majalisarsa suka ce masa atazaru Musa, yanzu ranka ya daɗe sai ka ƙyale yaron nan Musa wa qaumahu da shi da mutanensa, li yufsidu fil ardi, su tafi dan su ɓata ƙasa. Kaiwa wai Musa ne zai ɓata ƙasa ba Fir'auna. Yanzu sai ka ƙyale Musa da shi da jama'arsa su tafi dan su ɓata ƙasa. Lamma waqa haza, wato lokacin da abin da ya faru ya faru, taraha Fir'auna, sai jikin Fir'auna ya mutu, gwiwarsa ta yi sanyi, wata uku amurhu, lamarinsa kuma ya rauni, wajen nasa fi baiti, sai koma gida ya zauna ya daina fitowa. Tun da aka yi gasa, Annabi Musa ya cinye gasa, sannan bokaye 600 matsafa suka musulunta a hannun Annabi Musa alaihi salam. To sai Fir'auna ya kasa magana, aka tashi sai da aka rirriƙe shi, gwiwa ta yi sanyi. Tun da ya je gida bai ƙara fitowa ba, ya zauna ya shuru a gida. Lam yaf'al shay'an, bai iya aikata komai ba. Lam ya'mur fi sha'ani Musa bi shay'in, bai umarni a cikin sha'anin Annabi Musa da wani abu, bai ce a kama shi ba, bai ce a ɗaure shi ba, bai ce a sa mai takunkumi ba, bai ce a kashe mabiyansa ba. Fa baqiyan nasu yu'minuna wala ahum li Musa, sai mutane suka yi saura, suka wanzu, suna ta bayyanar da soyayyarsu ga Annabi Musa alayhi salam. Dama Fir'auna ake tsoro. To tun da aka an tashi Annabi Musa ya yi nasara, Fir'auna bai ce komai ba, kuma ya je gida ya daina fitowa. A sai aka ta musulunta kai, ana ta musulunta a hannun Annabi Musa. Wa yu'minuna bihi, ana suna ta yin imani da shi, wa yutabi'unahu, suna ta yi masa biyayya, hatta ijtama'a mala'un min qawmi fir'auna yalumunahu, har sai da 'yan majalisar Fir'auna suka taru, suka yi mitin, suka je gida, suka samu mai martaba sarki, suka dinga zargin shi, habaran kai daɗe, an yi irin wannan bai dace da ku ba, atazar Musa tatrukuhu wa qaumahu liyufsidu fil ardi bid da'wati ila mukhalafatika. Habaran kai daɗe, yanzu shikenan sai ka kare Musa. Musan nan ba tun ba yau ba mun lura da shi, ba ruwansa da bautar ka ba, baya bauta maka, baya bautawa allolinka, dodanninka. Wato Fir'auna ya sa an sassaka masa gumaka da yawa, ƙanana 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 ƙanana, sai ya ɗebi wasu jama'a sai ce ku bauta. Dama zai samu wani babba daga cikin 'yan majalisa, sai ya ba shi gumaka, sai ce to ga allolin a su za ku riƙa bautawa. Sai ya kira jama'a sai ce to wannan shine Allahnku, waɗannan su ne allolinku in kun je gida, amma an zo majalisa ga Allahnku nan, to mun kun taru baki ne kuma ni ne Allahnku babba. Saboda ɗaba shirkinci, inni ana rabbukum al'ala ni kuma. To haka yake yi, sai ya zamanto su 'yan majalisa da suka zo gulma sai suka ce ai ranka ya daɗe, tuntuni dama mun lura baya bauta ba tuntuni, sannan baya bauta wa dodanninka, baya bautawa dodanninka. Saboda haka ranka ya daɗe, yanzu ka ƙyale shi da shi da jama'arsa li yufsidu fil ardi bid da'awati ila mukhalafatika, ka ƙyale su su ɓata ƙasa suna kira zuwa saba maka, waye zaraka su rabu da kai wa aya taka da kai da dodanninka. Taraku ayatika, tarakuka sun bar ka farko, wa ayatika sannan na biyu sun bar dodanninka ba sa bauta musu. Kana Fir'aun sana'a asnaman sigaran ya abuduna, Fir'aun ya sassaka gumaka ƙanana ƙanana yana bauta musu. Wa qala, da ya gama kuma sai ce ana rabbukumul a'la, ni kuma ni ne Allah ku babba. Qala sanatu. Shikenan da Fir'aun ya ji maganar da ministoci suke faɗi, 'yan majalisu cewa in ka bar Musa ba zai hure kunnen mutane sai an daina bauta maka. Kuma mun gano cewa manufan Musa irin azabar da kai banu Isra'ila yana so zai rama akan Kibdawa. Sai hankalin Fir'auna ya dawo jikin shi, sai ji wani ƙarfi kuma ya zo. Sai ce haka ne? Aka ce ƙwarai kuwa, baka lura ba ranka ya daɗe, ai haka ne mana. Ƙala sai ce sanaqatul abna'ahu, zan dawo matsayina na da. Sun manta ne, sun manta lokacin da nake yanka yaransu. Saboda haka yanzu ma zan dawo karo na biyu, sanatul abna'ahum al-mawludina, zan dinga yanka ƴaƴansu jarirai, wa nastahi nastabqi nisa'ahum, zan dinga ƙyale ƴaƴansu mata. Nastahi nisa'ahum, zan ƙyale ƴaƴansu mata in raya su kafi ina bihim min qablu, kamar yadda muke tun kafin a haifin Musa. Sun manta ne ba su samu ba, wa inna fawqahum qahiruna, ai mu sarakuna kuma mu shugabanni ne, sannan mu alloli ne, mu ne manyan dodanni. Saboda haka mu masu iko ne a kansu. Kana Fir'aun, wato abin da ya faru tun kafin haifa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi Fir'aun ya yi mafarki, wata wuta ta fito daga cikin gidajen Banu Isra'ila. Dan Banu Isra'ila sun zamanto Misrawa tun zamanin Annabi Yusuf. Fir'aunan wannan zamanin ya ba wa Annabi Yusuf gari, ana kiran garin Jasan. Ya ce ka gayyato iyayenka da danginka da ƙabilarka, ga gari nan na baka, ka zo ka zuba su, ka ba su mulki, ka ba su sarautu, su ma su zama 'yan ƙasa masu 'yanci. Tun daga nan Annabi Yusuf ya kawo su, to shine suke ta rayuwa a wurin. Annabi Yusuf ya aika, shine ke cewa wato ni bi ahlikum ajma'in, ku zo da iyalanku da dangi baki ɗaya. To wannan Fir'aunan an haife shi Banu Isra'ila sun shekara kusan 450 a Misra ma. Kawai da aka haife shi girme zama sarki, sai ce ai ba zai yi ba haka kawai, ba ko ya zo ya zama sarki, duk bayi ne. Ya ƙwace sarautun kawai ya mai da su bayi. Ya ce duk wani kibbi ya daina yin aikin ƙarfi daga yau, ko haƙar rijiya a daina, masai a daina tonon masai. Banu Isra'ila Yahuda su za su gini, su suke yi duk wani aikin wahala su suke yi. To abin da ya sa yi wannan wuta ya gani ta fito daga cikin gidajen Banu Isra'ila, wa harakat kasrahu, ta ƙona benen shi, ta ƙona gidan shi da fada da kuma bene, hatta sayyaratu kala shay'a, har sai da wutan nan ta maida fadar Fir'auna kamar ba a taɓa yin ta ba. Fasa alal kahanata wal munajjimi, sai ya tambayi bokaye da wato masana ilimin taurari, ya tara su bokaye da 'yan tsubbu na lokacin, ya tambaye su menene fassarar wannan mafarki. Ƙalu, sai suka ce lahu da shi, inna mauludan yuladu min bani Isra'ila yakunu sababan li zihabi mulkika. Akwai wani jariri ne za a haifa a cikin Yahudawa Banu Isra'il, wannan yaro shine zai zama dalilin tafiyar da mulkinka. Mai so ya ga wannan ya duba Kisasul Anbiya'i shafi na 97, ko kuma Tafsirul Qurtubi juz'i na 1 shafi na 386, zai ga wannan kissar a ciki. Wannan shine dalilin da yasa Fir'auna ya dinga yanka jarirai, fasara yazbahu kullu mauludin zakari, sai ya zamanto yana yanka duk wani jariri da aka haifa namiji, hatta zabaha 90,000 walidin, sai da ya yanka jarirai 90,000. Jariri ba 90,000 shine 90,000 ko? Jarirai 90,000 Fir'auna ya yanka.
Bayan jarirai kuma waza ba 20,000 sabiyin, bayan ya riga ya mafarkin an riga an haifa su sun dan fara tasawa, sai ce har kuma duk a kawo su. Waɗanda suka ɗan girman nan su ma duk a kawo su, wataƙila a cikinsu ne. Su kuma yanka 20,000. Kaga 110,000 kenan. Yara 110,000 Fir'auna ya yanka kafin a haifi Musa, wanda zai yi kashe shi, wanda zai halakar da shi ɗin. Wanda ba 20,000 sabiyin wujidu qabla hadhihi ru'ya. Ya yanka yara ƙanana 20,000 waɗanda aka haife su kafin wannan mafarki. Fa'adu wallahi, kaga makiyin Allah, sa'abi lalabi Musa ya tafi cikin jarirai da yara a cikin neman Annabi Musa, hatta qatala bi sababi Musa 110,000 gula. A wurin neman Musa sai da ya yanka yara ɗai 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 har 110,000. Allah ya ce ka gama yankawa, Musan da kake nema kuma a gidanka zan sa ya girma. Gidan da za ka. Shi Allah saɓanin hankali ne. Idan kana so ka ɓoye abu mai tsada cikin gida, za ka shiga cikin ɗaki, uwar ɗaki, ka ɗauko akwati na ƙasa ka saka abin ka ɓoye, ka ɗauko wani akwatin ka ɗora a kansa, ka ɗauko wani ka ɗora a kan wannan, sannan ka sa makulli ka kulle ɗakin, sannan ka dawo ka kulle ƙofar falo. Ka ɓoye wani abu da kake ganin darajarsa ke. Amma shi Allah in yana so ya ɓoye wani abu mai daraja, sai aje shi a kan titi, sai a ta tsallake shi, saboda ya gwada iko. Abin da ke da tsada sai Allah ya aje shi akan titi, kowa ya zo ya wuce, wani ma ya bol da shi, wani ma ya tsallake shi, wani ma ya taka ya wuce abin shi. Amma wata ajiya ce mai tsada kuma Allah ya bata. Idan aka lura da abin da ya gaya mahaifiyar Annabi Musa, ce mata yayi ba wa ina ila ummi Musi anardihi fa iza kifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ki shayar da ɗanki, ki kwantar da hankali, ki ba wani matsala, ki shayar da ɗanki. Amma idan kina jin tsoro, ki sa shi a akwati, ki sake shi a kogin Nil, za mu dawo miki da ɗanki. Da ta sa CID a wannan akwati, kawai sai ga akwati ya zo gidan Fir'auna, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma da yake Allah ne, sai da ya gwada allantakan. Ƙarshe ita ce ta zo ta ɗauke shi, ta mai da shi gida, ta dinga shayar da shi. A matsayin mai shayarwa za a biya ta. Sannan kuma ya girma ɗin, Fir'auna bai iya komai ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya bashi annabta ɗin. To shine fa Fir'auna ya ce to za mu dawo gidan jiya. Asala yazbahu kullu mauludin zakarin hatta zaba 90,000 walidin wa zaba 20,000 sabiyin wujidu qabla hadhihi ru'ya fa adu wallahi sa'abi qalbi Musa hatta qatala bi sababi Musa 110,000 gulam. Me so ya ga wannan ya duba tafsirin Ruhul Bayan. A ciki ya ce kila inna fir'auna qatala fi talabi Musa 12,000 sabiyin wa 90,000 walidin. Ruhul Bayan juz'i na 1 shafi na 129. Fa aballahu, sai Allah ya ki illa an yi atiya Musa, kai ta yanka jarirai dole dai sai Musa ya zo. Wa ya tarabba ala firashi, kuma sai Musa ya girma akan shimfiɗarsa, fi baitihi, a cikin gidansa, wa fi nafaqatihi, tuwo da ruwa na gidan zai ci, kama sayati, kamar yadda da sannu zai zo. Falan ma kabura Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya girma, wa ba'athahu Allahu rasulan, Allah ta'ala ya aiko shi manzo, wa waqa'at qissatu Musa ma'a saharati, sannan kissar Annabi Musa ta afku tare da bokaye matsafa, wa amana saharatu, bokaye suka yi imani, wa amana kasirun min bani Isra'ila wal Qibti, tili da yawa daga banu Isra'ila da kuma Qibdawa suka yi imani. Haddadahum, sai Fir'auna ya kama yi musu barazana, annahu sayarji'u ila halatihi al-ula. To na yi sanyi, shi yasa kuke wannan, zan dawo Kan halina na farko da kuka sani, bi zabil abnai, in ci gaba da yanka yara ƙanana, wasu tibqa'in nisa'i, in ci gaba da wanzar da mata. Wata kabbara, Fir'auna ya girman kai, yana cika baki yake cewa wa inna fawqahum qahirun, ai mu masu rinjaye ne akan Banu Isra'il, akan Musa da mutanensa. Qahiruna, muna da iko ala fi zalika, a bisa mu aikata yadda muke so. Fashaka Banu Isra'ila ila Musa, sai Banu Isra'ila suka kawo kuka zuwa ga Annabi Musa alayhi salam aidan kuma. Qala Musa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. To, a Banu Isra'ila suka ce, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa kenan, ka ji abin da mai martaba sarki ke faɗi kuwa? Ya ce me yake faɗi? Ya ce wallahi zai dawo ɗabi'arsa ta da, zai dinga yanka ‘ya'yanmu ƙanana jarirai, zai dinga ƙyale matanmu da ransu, kuma wannan abu ne mai sauƙi a cikin irin halayensa. Saboda haka shine muka zo mu gaya maka ya kai Musa domin ka ɗauki mataki. Ƙala Musa, daga nan sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce li kauni da jama'arsa, ista'inu billahi, kar ku damu da maganganun Fir'auna, ku ne ku nemi taimakon Allah, wasbiru, ko ku yi haƙuri ala azamu amsa cutar su da za su riƙa ɗanɗana muku. Innal arda, ku sani cewa ƙasa lillahi ta Allah ce, yurisuha, yana gadar da ita ne, yubiha, yana ba da ita, man yasha'u, ga wanda iso iga dama. In ya ga dama ya ba kafiri, in ya ga dama ya ba musulmi, in ya ga dama ya ba munafiki, in ya ga dama ya ba mumini, in ya ga dama ya ba ɗayi, in ya ga dama ya ba asi, in ya ga dama ya ba mai girman kai, in ya ga dama ya ba mai kankan da kai, in ya ga dama ya ba mai adalci, in ya ga dama ya ba azzali. Amma a ƙarshe duniya baki ɗaya za ta zama ta bayan Allah. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-ardha yurisu ibadiyas salihin. Saboda haka a ƙarshe salihai za su gaje ƙasa, amma a yanzu kar ku damu, innal arda lillahi, ƙasa ta Allah ce, yurisu man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama min ibadi, daga cikin bayinsa. Amma ina muku bishara, ya ce albishirin ku, suka ce goro, ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe, wato al aqibatul mahmuda lil muttaqina, tana ga masu tsoron Allah, wato muttaqina Allah, masu tsoron Allah. Qalu uzina min qabl. To yan uwa, lokaci ya kai, za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajali, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد, صل وسلم على خير الورى في محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.